Isra'ila na neman sulhu, tana neman China ta shiga tsakaninsu da ƙasar Iran ta sulhunta su akan wannan yaƙin da ake yi wanda ya shiga wata na biyu yanzu. Tun da kuka ƙasar Isra'ila ta nemi sulhu, tana neman China ta shiga tsakaninsu a yi sulhu tsakaninsu da Iran, to Isra'ila Development Forces is about to collapse. Sojoji, kamar yadda Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal Zamir ya yi magana last week, ya ce sojojin ƙasar Isra'ila, they are about to collapse. Har ma ya yi magana cewa dole ne ya zama na cewa a kawo wani dokan da zai tilasta kowa ya shiga soja, in ba haka ba sojojinsu suna fama da shortage of manpower, wato ƙarancin kayayyakin aiki kuma da sojoji. To waton dole ƙasar Isra'ila ta nemi sulhu saboda yanayin tactics ɗin dabarun yaƙin da ƙasar Iran take amfani da shi. Iran tana amfani da Hezbollah, tana amfani da Houthis, ga kuma Iran. Duk lokacin da za ta kai hari yanzu, Hezbollah za su kai missile nasu, Houthis za su kai, saboda officially ƙasan Yemen, Houthis, sojojin Houthis na Yemen sun shiga wannan yaƙin da ake na Isra'ila, America versus Iran, sun shiga wannan yaƙin. So yanzu missile ba daga ƙasan Iran kaɗai yake tahowa ba, yana tahowa daga ƙasan Yemen, yana tahowa daga Hezbollah Lebanon, Southern Lebanon, yana kuma zuwa daga ƙasan Iran. So interceptors na ƙasan Isra'ila ba zai iya kaɗo missile da yake tahowa daga ƙasan Iran ba. Kamar yadda na gaya muku cewa ƙasan Iran sun samu hanyar da za su yi defeating ɗin interceptor, wato Iron Dome, THAAD, Terminal High Altitude Air Defense System. Tun lokacin da ƙasan Iran suka samu bayanan sirri da gun reservist wanda yake lura da THAAD, that is Arrow 3, wanda yake amfani, wanda yake lura da Iron Dome, wato air defense system na ƙasar Isra'ila, wanda yake lura da shi, aka ba shi cryptocurrency, ya ba da bayanan sirri yanda Iron Dome, yanda za su yi mishi wayo, wato yanda za su yi defeating ɗin Iron Dome duk lokacin da suka kai hari, lokacin position da ake ajiye Iron Dome, yanda ake harba Iron Dome, lokacin da ake harba Iron Dome saboda ya intercepting ɗin missile. Ƙasan Iran sun gano yadda za su yi defeating ɗin shi. Yasa yawanci most of the missile na ƙasan Iran yake tafiya accuracy, ya hitting target ba tare da interceptor Iron Dome ya kaɗo shi ba, saboda sun gano bayanan sirri tattare da Iron Dome. So duk wani hitting target da ƙasan Iran ta harbo missile yana zuwa. So kuma ƙasan Isra'ila, ƙasan Iran, duk wani power plant da kuma duk wani critical infrastructure na ƙasan Isra'ila, yanzu ƙasan Iran duk tana kaɗo shi, duk tana nasara a kan shi. Kai, in an kai wata 2 ana wannan yaƙin, wallahi ƙasan Isra'ila za ta rushe, wallahi ƙasan Isra'ila za ta rushe. Shi yasa take neman China ta yi mediating, ta shiga a sulhunta su. Wallahi ƙasan Iran kar ta yadda sai wannan sulhun ya zo in their own terms. In ba haka ba, kar su yadda wallahi. Sai su ne za su kawo terms ɗinsu yadda za a yi wannan sulhu, saboda kar su yadda su ƙara kuskuren kai musu wani hari. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaki Iran.